Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ƙaddamar da wani tsari na samarwa da jami'an hana fasakorin ƙasar muhalli na zamani don ƙarfafa musu gwiwa wajen aiki. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen AES da suka hada da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso ke ƙoƙarin yin aiki tare kan harkokin shige da fice a tsakaninsu, kamar yadda za ku ji a rahoton Salisu Bukari daga Yamai.
Sannan a hankali dai, tun bayan da ƙasashen uku na Nijar, Mali da Burkina Faso suka gama ƙarfi a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta AES, ma'aikatu daban-daban, musamman ma da suka shafi fannin tsaro da bunƙasa tattalin arziki kamar na kwastam na waɗannan ƙasashe, sun aiwatar da tsare-tsare ta yadda ƙasashen uku za su ci ribar wannan haɗaka a fannoni da dama. Ta haka ne, daga nata ɓangare, don ganin ta bi sahun ƙasashe makwabta, gwamnatin ta Nijar ta shirya samar da katafaren tsari na babbar cibiyar kwastam ta ƙasa da za ta sa ido don cimma wannan buri da ƙasar ta sawa gaba na bunƙasa tattalin arziki da kuma inganta tsaro a iyakoki ta hanyar zamanantar da kayan aiki na ma'aikatan kwastam tsakanin waɗannan ƙasashe uku. Abu Ubandawaki shine babban daraktan kwastam na ƙasar Nijar.
Ce qui permettra aux agents des douanes.
Wannan mataki na gwamnati na samarwa babbar ma'aikatar kwastam ta ƙasa cikakken muhalli na zamani zai baiwa jami'an kwastam cikakkar dama ta gudanar da ayyukansu na bunƙasa tattalin arziki da tsaron iyakoki na ƙasa cikin tsanaki.
Entre les différents services.
Da yake magana daga nashi ɓangare, Kanal Mummun Hamidu, tsohon jami'in kwastam na ƙasa mai ritaya, ya ce samar da muhalli mai hawa 10 ba ƙaramin ci gaba ne a wannan lokaci da ƙasashen na AES ke son aiki da kayayyaki na zamani don samun ci gaban da ake fata.
To wanga abu da za a yi ma Niger, duwan za su wadata su yi abin da duk ya kamata su yi. Tunda ci gaba ne ga kasanmu a ce Niger ya kai wannan matsayi.
Da yake magana, babban daraktan ma'aikatar kwastam ta ƙasar Mali, Kwantarola Ahmadu Konate, wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙungiyar duniya ta ma'aikatan kwastam reshen yammacin Afirka, ya yaba hulɗar da ke tsakanin ƙasashen ƙungiyar ta AES a fannin ma'aikatar kwastam.
La première, c'est la collaboration entre les douanes du Burkina.
Ya ce abu na farko shine haɗin kai da aka yi tsakanin waɗannan ƙasashe uku. Abu na biyu shine ƙarfafa tsarinmu na tsaron iyakoki, samun daidaito a fannin siyasar tafiyar da aikinmu da kuma zuba jari don samar da kayayyakin aiki na zamani. Sannan abu na uku shine nuna juriya da taimakekeniya tsakanin hukumomin namu na AES.
De la Confédération de l'AES.
Duk da wannan mataki na haɗin gwiwa tsakanin waɗannan ƙasashe a fannoni da dama, kamar wannan na kwastam, wasu na ganin cewa batun kuɗaɗen fito na kayayyakin Nijar da ke biyowa Burkina Faso game da matsaloli na tsaro na taka rawa wajen assasa tsadar kayayyaki na amfanin yau da kullum. Sai dai a cewar Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu kula da shigo da fitar kayayyaki, lamarin ba haka yake ba.
Tsadar kaya ba ta da dangantaka da transit tsakanin Togo zuwa Burkina zuwa Nijar, a'a. Ta danganta ne ga kayan da kansu daga yadda ake ɗauko su a duniya. Kowa ya san kaya sun ƙara kuɗi. Na biyu, kuɗin transport shi ne ya ƙaru ƙwarai. Shi transit ana ɗauka ne kashi 2.5% daga cikin ɗari na valorkin kaya. In ƙasa ɗaya aka ƙetara, ita ake ba wannan kuɗi. In ƙasa biyu aka ƙetara, wannan ƙasashen su za a ba kuɗin.
Babban ƙalubalen da ke haddasa tarin matsaloli duk kuwa da wannan haɗin gwiwa shine na matsalar tsaro da ke haddasa tsawon lokacin da ake ɗauka bisa hanyar Togo, Burkina Faso zuwa jamhuriyar Nijar. Amma kuma masu lura da al'amura na ƙasashen uku na ganin cewa ganin irin ƙwararan matakai da waɗannan ƙasashe ke ɗauka, za a iya cewa sannu-sannu ba ta hana zuwa. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna Nijar ɗin, inda a yayin da duniya ke bikin ranar kansa a yau, ƙasar ta ƙara faɗaɗa yin gwaji ga al'umma domin zaƙulo masu ɗauke da cutar da kuma magance ta. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta keɓe ranar 4 ga watan Fabrairun kowace shekara domin faɗakar da mutane kan wannan cutar. Daga Yamai, Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da wannan rahoton.
Gane ko? Wanga kuma ciwon nono ne na kansar ya kama mace. Kuna gani yadda ta bari duka nonon ta ya riga ya lalace, ya cakule.
Wata jami'ar kula da wayar da kawunan jama'a kenan a babbar cibiyar yaƙi da cutar kansa ta ƙasa ke faɗakar da tarin maza da mata da suka halarto a wajen taron wayar da kawunan al'umma kan wannan cuta ta sankara. Inda kuma ake musu gwajin gano sankarar mama da ta hudar bakin ma'aifa ga mata da kuma sankarar salkar fitsari ga maza.
Madauramatu Abdu, mai kula da harkokin sadarwa a wannan cibiya, ta bayyana mahimmancin wannan shiri na wayar da kawunan jama'a a game da wannan cuta ta sankara.
Muna so mutane su gane duka ciwo ko ba ma na kansar ba, tun ka ji shi a cikin jikinka kar ka zamna, kai zabura tun yana ƙaramin shi ka zo likita. In ka zo likita, cikin ikon Allah ana samu a taro kan shi. Kamar yanzu mu nan a Niger akwai wasu abinci haka da suke shigowa mu daga ƙasashen waje cikin gwangwani ko kuma kwasu wani ran mashi da wani sauransu, ana sa sinadarai cikin shi ana rihewa, abu zai kaga yayi kusan shekara wata nawa kai baka sani ba, ka zo ka siyi kaci a cikin jikinka. Duka wannan abubuwan suna dan taimaka cikin abin nan. Eh, kuma muna so mata su dinga kula da abincin mu namu na gargajiya, kamar in na ɗauki su wani 'yan makka, su wani kwankwambur, su wani shu da wani waye, duk su da komi.
Malama Aishatu Madugu na daga cikin matan da suka halarci wannan taron gangami na wayar da kai.
Ni zo wadda ni tare da ƙaunata nake wadda ba ta lahiya. Da Zandar mun ka zo nan ga nono dai take da matsala ita ma. Dan kululu da ake ji ga nono. To shi an ka hidda mata. Bayan hidda wannan yanzu cikin shekara ta biyu matsala kuma ta koma ta zama sabuwa. Kenan abun nan inda an dan mai da hankali tun da wuri da matsalar ba ta kai haka.
Su ma dai iyaye maza ba a bar su baya ba a wannan rana na wajen neman sanin ilimi a game da wannan matsala ta sankara, musamman ma wacce ke kama salkar fitsari da aka fi sani da suna prostate a Faransance.
Wannan ciwo ne wadda akwai illa gare ta ga mutane. Shi yasa na ce kowa ya zo ya yi bincika kan shi, kana da shi kana shi ko baka shi, ya kamata kai da namiji sai ka zo ka bincika. Tun da dai ciwo ce wadda ba tana yawa ta same ka kai baka gane ba. Na taba gani kuma wanda na ga mata kashe shi ma.
Ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar Nijar ta bayyana cewa jinkirin da jama'a ke yi wajen zuwa likita da tsadar kuɗin magungunan sankara ko na yin tiyatar ta da ma kuma rashin wadatattun kayan aiki a gidajen asibiti na daga cikin dalilan da suka sa cutar ke yawan kashe jama'a ƙasar ta Nijar. To sai dai ministan lafiya na ƙasar Nijar Mai Desan Major Garba Hakimi ya ce gwamnatinsu ta samar da sabbin kayan aiki.
Grâce aux efforts des plus
Ya ce a bisa ƙoƙarin gwamnati, babbar cibiyar yaƙi da cutar kansa ta ƙasa ta samu sabbin kayan gwaji da na yin tiyatar sankara na zamani. Ko a shekara ta 2024 da ta gabata, wannan cibiya ta yi aiki ga mutane 753 da suka hada da yara 56 'yan ƙasa da shekaru 15.
National de lutte contre le cancer.
Alƙaluman ma'aikatan kiwon lafiya na ƙasar Nijar dai sun nuna da cewa cutar kensa na ƙaruwa ne a kowace shekara a ƙasar. Kuma mata su ne suka fi fama da wannan larura, musamman mata nono, sannan su ne suka fi yawan mutuwa a sakamakon kamuwa da cutar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga batun lafiya sai kuma na diplomasiya a Gabas ta Tsakiya. Shugaban Siriya Ahmed Al.